Kamar yadda za ku ji, wannan shi ne kaɗan daga cikin fim ɗin Labarina, inda za a fara sakar muku da shi a sati na gaba idan Allah ya kai mu. Wannan shi ne taƙaitacce da kuma wato labarin da yake ciki, inda za ku kalla an sa sarakai a cikin fim ɗin nan, sannan an canja wa'insu jarumai daga cikin wannan fim ɗin. Inda aka sa Abale shi ma a ciki, amma yanzu za ku kalla ba a bayyana shi ba, inda a gaba za a bayyana shi. Aka fara haskawa, inda za ku kalla Maɗagwal ma na cikin wannan shahararren kuma mashahurin fim ɗin, inda shi ma za a sa shi a ciki. Sai dai fim wannan na cike da ƙalubale da sarƙaƙiya daban-daban, inda aka samu aka kashe wata, inda aka je aka ɓoye gawarta, aka rikici, aka rasa me aka sani. Sai dai akan wani abu ɗaya, inda aka fitar da Presido, wato ya je ƙasar waje ya ƙara ilimi, wato ya a ƙara masa kuma a gyara masa ƙwaƙwalwarsa. Inda aka je aka gyara masa ƙwaƙwalwarsa, sai dai daga bisani son Sumayyan nan da ke cikin ransa bai fita ba fa, inda har yanzu da wannan son ta a ciki zuciyarsa, sai dai haukan da ya ragu a game da shi. Inda ya ce zai iya kashe kowane irin kuɗi wato akan ya ga ya auri Sumayya. Sai dai kash, an samu an ɗaura wa Sumayya aure da ita da Raba Gardama. Shin amma tun da aka ɗaura mata aure ba ta samu zaman lafiya ba, sannan ba ta samu nutsuwa ba. Shin me za ku ce game da wannan labari da nake kawo muku? Inda aka je aka ƙara wato rikirkitar da wannan fim ɗin. Amma dai fim ɗin tabbas idan ya zo za ku ji daɗinsa, sannan kuma za ku ji shi, za ku gan shi cikin farin ciki da annashuwa. Sannan daga bisani wato Baba Rabe ya mayar da wato tsohuwar matarsa, mamar wato Sumayya kenan, gidansa, inda ya je haɗa su da tsohuwar matarsa, wato amaryar kenan, inda suke zaune a wannan gidan nata. Sai dai har yanzu ba da rina tsohuwar rina a kaba, inda wato shi Presido bai samu zama ba tunda aka samu aka ɗaurawa ita wato Nafisa aure da kuma wato Raba Gardama. Sai dai da wani ƙalubale a gidan su Raba Gardama, inda wannan yayar tasa ta hana su zaman lafiya, wato Anti Kilishi kenan, inda dama ta ce masa akan kar ya je ya auro wannan, inda shi kuma ya yi gardama ya yi taurin kai ya je ya auro ta. To yanzu matsala ake samu, gagarumin matsala a wannan gidan. Shin me za ku faɗa game da wannan matsaloli da ake samu? Fim dai ya yi fim kuma abubuwa duk sun yi kyau. To fatanmu sai mu mayar da hankalinmu a wajen ibadanmu, ba wai mu sagalgale ko kuma mu mayar da dukkan tunaninmu a kallon fim ba. Mu jira wannan satin wannan ya fito, mu jira wannan satin wannan ya fito. Daga bisani sai mu ga wato lokacinmu ya ƙure. Kawai mun tsinci kanmu a kabari da za a je ana mana man rabbuka, waye Ubangijinka, ma dinuka, menene addininka, man nabiyuka, wane ne manzonka. To ya kamata mu mayar da hankalinmu wajen karanta Alƙur'ani mai girma, sannan mu mayar da hankalinmu wajen yin ibada da kuma kaɗaita Allah wajen bauta. Sannan mu mayar da hankalinmu wajen ibadanmu, kar mu sagalgala ko kuma mu shagulgule wajen mayar da hankalinmu kaɗai a wajen fim, kallon fim ma'ana. To fatanmu Allah sa dai mu dace, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan fim ƙwarai da gaske zai kawo muku, ya caccanja abubuwa masu dama, inda wato Umar da kuma wato ƙawar Sumayya inda suke so su samu matsala. Ba komai ba ne zai sa su samu matsala, sai dai inda take cewa ita ƙawar Sumayya ba ta so wato a ba wa Shi wato Raba Gardama auren Sumayya, inda ta ce hakan kwata-kwata bai dace ba. Har ya kai ga ya kawo ga ita tana cewa za ta iya rabuwa da mijinta, wato Umar ɗin kenan. Akan wato idan ta samu ta auri wato wannan Sumayyar kenan. Idan ya samu ya auri wannan Sumayyar, idan suka yarda aka ɗaura auren, da take masa barazana akan ya je ya so ya cire, ya je ya cika fayil, sannan ya bar musu aikinsu, inda ta ce za ta iya zama da shi a duk talaucin da yake ciki, sannan a duk matsatsin rayuwa da ya tsinci kanshi. Amma tabbas ya je ya wato rabu da wannan aikin da suka ba shi. Labarina fa ya ɗauko wani salo sosai wanda sai kun kalla, sai kuma an kawo shi wurinku za ku kalla abubuwan da ya canja da kuma irin ƙalubale da ake ciki. Kai, to inda aka saka wani bawan Allah, shi kuma an saka shi a cikin fim ɗin, sai dai matsalarsa shi kuma ɗauke-ɗauke ne a cikin wannan fim ɗin. Inda aka kawo shi ya je ya yi wani ɗauka, ya je wani sata, har ya haifar da wata matsala da mahaifin shi yake masa mari. Sai dai an je an kashe wata, inda aka zo ana tambayan wato Raba Gardama, ina gawar 'yar uwata, ina gawar 'yar uwata, wato ya je ya kashe 'yar uwar wannan abu aminin nasa, wato abokinsa. Shin da gaske ne ya kashe ko kuma a'a? Sarƙaƙiya kenan. To za mu warware muku wannan sarƙaƙiya, ko kuma in ce babban daraktan mu zai warware muku wannan sarƙaƙiya a sati mai zuwa, a sati na gaba. Ku dakaci fim ɗin Labarina a ranar Juma'a mai zuwa, 15 ga wata. Idan Allah ya nuna mana, insha Allahu za a sakar muku wannan ƙayataccen fim ɗin. Ba za a wato ɗau dogon lokaci ko kuma a yi muku wasa da hankali ba. Ku dakace mu, ku dakace su insha Allahu a wannan kamfani wato mai girma da kuma Saira Movies. Sannan mu ma kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, domin mu ma za mu ci gaba da kawo muku shirye da labarurruka a wannan tasha tamu mai albarka mai kuma girma mai suna Labarin Duniya. To a ciki za mu rinƙa kawo muku labarurruka daban-daban, daban-daban wanda suka shafi abubuwa wanda suka shafi Najeriya da ma ƙetarenta da kewaye. Wannan gida mai albarka za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Fatanmu Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Har ta kai ta kawo Anty Kilishi ta wankawa wato Raba Gardama mari, inda ta wanka mari, sai kuma matar wannan nasu ta ce a ƙara masa. To ku danna mana subscribing. Allah ya sa.